Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nema kowa da kowa barka da wannan lokaci, nema kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana nan cikin ƙoshin lafiya. To a yau insha Allah zan yi magana akan abin da ya shafi Pi Network. To, da kwai abubuwan da ya kamata a ce masu mining ɗin Pi Network sun sani. Ya kamata a ce waɗanda suke mining ɗin Pi Network suna yawan yin research akan wannan abu da suke mining. Ko an samu wani sabon update ko kuma ba a samu ba. In an samu, wani update ne, ya za su yi su magance wannan abu da aka sa su su yi, ko an sa su su yi, ko kuma da makamantansu. To, kamar yadda ni dai nake tunani, a gaskiyar lamari ba kowa ba ne ba zai ƙetare katangu da aka wannan a Pi Network, saboda wani bai san menene aka menene idan har bai yi ba lokaci ya yi zai wani ya dai saki baki kawai lokacin da za a ce gashi ko an fara KYC ko da dai makamantansu haka. To da abubuwan da ya kamata a ce mutane sun gane kuma sun yi a platform ɗinsu na mining. Farko da kwai new update da aka samu wanda na settings ɗin transfer. Na settings ɗin transfer. Kafin nan da kwai verification wanda mafi yawancin mutane da dama ba su yi verification ba na Pi Network ɗinsu, na Facebook, na phone number da kuma na email. Duk da dai na email ba kowa yake fito mawa ba, a platform ɗin kowa yake fitowa ba. To wannan yana da mahimmanci shi ma. Sannan na uku da kwai ɓangaren security cycle. Shi ma wannan yana da matuƙar amfani a ce mutum ya yi settings ɗin security cycle ɗin shi. Da farko dai da kwai na huɗu, afwan, na huɗu da creating wallet. Mutum ya yi creating ɗin wallet daga platform, daga Pi Network ɗin shi zuwa a Pi browser, saboda wannan shi ma yana da matuƙar amfani. To duk waɗannan abu guda ɗaya zai iya sa idan har baka yi shi ba, lokacin da za a ce gashi an yi launching ɗin Pi, ka ga kayi kayi ko ka tura Pi ɗinka zuwa inda za ka siyar ko kuma ka tura shi inda za ka ajiye shi, ka ga ya ƙi yiwuwa. Gashi kana ganin shi amma kuma ya zama kayi wahalan banza ba tare da sanin menene dalilin da ya sa waɗannan abubuwan suka ƙi wannan ba. To da farko zan yi bayani akan yanda mutum zai buɗe wallet na Pi ɗin shi. Amma kafin nan insha Allahu yanda mutum zai yi verification na Pi ɗin shi. Da farko idan muka duba za mu ga three horizontal line a wannan wurin, mutum zai yi clicking a kan shi. Idan mutum ya yi clicking a kan shi, sai mutum ya zo profile. Idan mutum ya zo profile, sai ya clicking a kan profile ɗin, zai kawo shi nan. To kamar yadda muke gani muna da account verification phone number a ƙasa, ga inda za ka zo ka yi clicking ɗin shi. Muna da Facebook verification, ga shi ne inda za ka zo ka yi clicking ɗin shi. Da farko na phone number za ka zo ka yi clicking akan wannan verifying ɗin nan. Idan ka yi clicking akan verifying zai kawo ka nan. To idan kana son, idan ka danna start ɗin nan zai kai ka direct zuwa message. Bari mu in kuma za ka yi manual ne, maybe layinka ba a kan wayan da kake mining yake ba wanda ka yi register da shi. Idan har da farko dai in ka danna start Kuma ka kasance layin yana kan wayan da kake amfani da shi kake mining ɗin. In ka danna start ɗin nan, zai kawo ka nan, sai ka shiga open SMS, sai kai clicking akan open SMS. Don aka duba, gashi nan da kwai wannan message ɗin da na riga na yi in yi verification na wani bai yi ba, wani bai yi ba, kamar wannan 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 bai yi ba. Amma aka duba wannan, za a ga yayi, wannan yayi, wannan yayi. To kamar yadda muka shiga yanzu, gashi nan sun ba mu number, gashi nan direct automatic ga number da za a tura mu wannan na farko kenan. Na biyu kuma ga number da suka bayar wanda za a tura. Yanzu sai ka zaɓi wane SIM ne ka yi rijistan wannan Pi Network da shi. Idan SIM 1 ne, sai kai clicking, danna akan SIM 1. Idan SIM 2 ne, sai kai clicking akan SIM 2. Idan SIM ɗin babu kuɗin da ya yi sama da ₦50, idan kai danna in kai sending message ɗin, za ka ga ya nuna ma haka, bai je ba, ba zai je ba. Amma idan akwai kuɗin da ya wuce ₦50, za ka ga ya nuna ma wannan message ɗin ya tafi. Wannan kenan. Ka tabbatar da kana da kuɗi a cikin layin, kuma ka tabbatar da da SIM ɗin za ka yi sending SMS ɗin. To na biyu kuma, idan za ka yi amfani da manual, shine za ka yi clicking akan manual instructions. To shine suka ce numban da za ka idan har wayan SIM ɗin yana wata waya ne can daban, sai ka ɗauki, sai ka shiga SMS message kenan, za ka tura ma wannan numban ne wanda ya fara da +16 +16508220314. Za ka tura ma wani me za ka tura ma wannan numban shine wannan numban 4854 za ka tura mai. Kuma ka tabbatar da SIM ɗin da kai register da shi za ka tura message ɗin. Idan ka je za ka kwashe su, sai ka je ka wannan, bari mu je dismiss. Wannan kenan phone verification. Kana tura text message ɗin, within 3 to 5 seconds in ka danna back, za ka ga nan ya riga shi ma ya yi good kamar yadda nan ya riga ya yi. To sai ka zo Facebook verification, kai clicking akan verify. In kai clicking akan verify, zai kai ka direct, zai kai ka Facebook ne. Direct zai kawo ka Facebook ne. Idan already dama ka yi register a wannan da idan ka yi login ɗin Facebook ɗinka a kan wayanka, to sai dai kawai ka danna, zai nuna ma continue with sunanka da kake amfani da shi a Facebook. Kana danna continue, zai dawo da kai baya zuwa Pi ɗinka. Nan ma zai nuna maka good, zai kasance gaba ɗaya ka yi verifying ɗin wannan da wannan da wannan guda ukun, gaba ɗaya ka yi verifying ɗinsu. Wannan mataki na farko kenan da ya kamata a ce duk wani mai mining ɗin Pi ya riga ya yi verifying ɗin waɗannan abubuwan. Na biyu kuma shine creating wallet. Creating wallet da kwai zaka duba nan, zaka ga an rubuta creating wallet na farko kenan. Na biyu kuma, idan kai clicking akan wannan three horizontal line ɗin, in kai clicking akan shi, zai nuna ma Pi browser. Gashi nan Pi browser. In ka so zaka iya yin clicking akan create wallet ɗin nan, ko kuma kai clicking akan Pi browser. To bari mu yi clicking akan Pi browser. Mun yi clicking akan Pi browser, sai mu yi sign into Pi browser, sai mu ce sign. Za su kai ka direct Google. Idan har baka da application na Pi browser, za su kai ka Google direct kai downloading ɗin shi. Idan kuma kana da shi, automatic zai shigar. Kamar yanzu muna da shi, ya shigar da mu Pi browser ɗinmu. To zai fara searching kamar haka. Na'am, kamar yadda muka gani yanzu ya riga ya gama buɗewa. Idan muka duba za mu ga muna da chat Pi, muna da wallet Pi. To abin da nake son yanzu mu wannan shine a wallet Pi ɗin nan shine wanda mutum zai clicking a kan shi. Idan kai clicking akan wallet Pi ɗin nan, to in muka duba in ya kawo ka nan za mu ga generate wallet. Za ka yi clicking akan generate wallet. To idan muka duba za mu ga gashi nan ya riga ya bamu wannan paste, wannan passphrase kenan, wanda da shi ne za ka iya shiga wallet ɗinka. Idan muka duba za mu ga sun ce your wallet is successfully created, store your passphrase. To wannan passphrase ɗin za ka kwafe shi a takarda, kuma zai kasance ba wanda ya san, ko kuma a ce kar ka ba kowa wannan passphrase ɗin nan, saboda da shi ne za a iya shiga cikin wallet ɗinka a duk wani abu da ake so a yi, ko a kwashe ma kaya ko kuma da dai makamantansu. To sai ka nemi takarda da biro sai ka rubuta su kamar haka. Za kuma ka iya yin screenshot. In kai screenshot haka, sai ka ƙara koma, sai ka ƙara yin ƙasa na ƙasan shi ma sai ka yi screenshot ɗin shi. Sannan ka nemi takarda ka rubuta in case, saboda gudun matsala. Sannan za ka iya zuwa ka using ɗin fingerprint ɗinka. Eh, za ka iya zuwa ka using ɗin fingerprint. To gashi mun yi copy ɗin shi, sai mu ce use fingerprint, sai mu yi shi. Gashi nan sun ba mu wallet address. Wannan shine wallet address ɗinka. To shi ma sai ka nemi takarda ka kwafe shi, kuma sannan ka yi screenshot ɗin shi. Bayan ka kammala sai ka danna continue. Idan ka danna continue, shikenan wallet ɗinka ya riga ya buɗe. Ka riga ka gama da wannan ɓangaren na wallet. Za ka iya test na Pi ɗin wurin send and receive. Za ka iya yi ma wani sending, za ka sa wallet address ɗin shi, sannan kuma da amount ɗin da za ka tura mai, sai ka danna sending. Wannan na biyu kenan. Sannan sai ɓangare na uku shine ɓangaren transfer, settings ɗin transfer. Settings ɗin transfer, idan ka riga ka zo ka yi creating, ka danna three horizontal line ɗin nan. To idan muka duba za mu ga Pi utilities. Gashi nan, in muka duba ba inda muka ga transfer a cikin wannan ɓangaren. Amma kana gama settings ɗin a nan za ka ga transfer ɗin ya riga ya shigo. To za ka shiga Pi utilities, sai ka zo ka shiga wannan na uku, Favor LQ, sai ka yi clicking a kan shi. Bayan Ka yi clicking a kan shi, zai kawo ka wannan page ɗin, sai ka danna allow. Bayan ka danna allow, to zai zo ya za a yi ma wasu tambayoyi a nan. Za ka danna press here ɗin nan, sai ka yi clicking a kan shi. Bayan ka yi clicking a kan shi, na farko gashi nan, "What is your birth year?" Shekarunka, sai ka rubuta shi wanda kake amfani da shi haka, misali kamar haka, 1991. Gashi nan kuma na biyu, sai ka mace ne kai, wani jinsi ne kai, mace ne ko namiji. Misali gashi, bari mu amfani da haka, 1995, sai mu ce to male, namiji. Sai suke tambaya, kana yawan sa glass ko baka yawan sawa? Sai mu ce no. Nan kuma za ka iya bin duk yanda muka yi a haka ka sita naka. Sai muka ce, "What is your symptoms?" Sai mu ce fever. Sannan sai suka ce an taɓa yi maka gwajin COVID-19 ko ba a taɓa yi maka ba? To tunda let's say ba a taɓa yi mana ba, sai mu ce test negative. Sannan sai wannan ɓangaren kuma sai mu ce yes, no. Idan kuma yes ne, sai ka sa yes, amma no sai mu ce bayan ka riga ka gama, sai ka danna wannan submit ɗin. Submit. Sannan da kwai abin da nake son a fahimta, ɓangaren date of birth ɗin nan ya kamata ka sa wanda kake amfani da shi, saboda ta iya yiwuwa idan ka zo yin KYC a tambaye ka ɓangaren date of birth, a zo a samu matsala. Komai sai ka ƙoƙari ka sa daidai wanda kake wannan. Bayan ka gama, sai ka danna submit. Kana danna submit, zai kai ka wani wuri. Kana danna submit, shikenan. Kana danna, kana komawa back, za ka ga transfer ya riga ya fito a wannan wuri kamar haka. Za ka ga transfer. Wannan shine na uku kenan. Sannan sai na huɗu, ɓangaren security circle. Shi ma insha Allah zan yi bidiyo akan ɓangaren security circle ɗin nan, wanda mutane da ko waɗanda da dama ba su fahimci me ake nufi da security circle ba. Wasu kawai sai dai su yi ta adding ɗin number, su yi ta adding ɗin nambobin masu yin Pi Network, abin da kuma gaba ɗaya bai wuce mutum biyar ake so ka yi adding ɗin as a security circle ɗinka ba. Amma sai ka ga wani ya sa number guda 30, wani ya sa number guda 20, wanda ta wannan ɓangaren ma in ba an warware ma 'yan uwa wannan abu ba, to shi ma zai iya ba da matsala. Insha Allah ku biyo mu a cikin bidiyo na gaba, za mu yi bayani a kan shi. Ne muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.